Tambayar da take yi a ciki shine batun ragowar kuɗin cefane. Ita ta yi nasara, ba abin dariya ba ne. Ai dan tana da tsoron Allah ne ma ya sa ta tambaya. Saboda wasu ana zuwa a dinga shigar musu wata magana wanda ba ilimi ba ne. Cewar mijinta yana ba ta kuɗi na cefane, har kuma kuɗin yana yin saura, idan kuɗin ya yi saura tana riƙewa, sai aka ce mata haramun take ci. To yaya hukuncin wannan? Wato shi kuɗin cefane, musamman a yau, in ma kika yi nasara Allah ya sa mijinki yana baki daidai, kin yi nasara, ballantana har ya zama yana ɗorawa ya fi abin da ake buƙata. Mafi yawan maza, kar ku ce wai ba su sani ba ne, ba kowa ne bai sani ba, amma mafi yawa da suke ba da kuɗin cefane ya fi da saninsu suke bayarwa. Ke ma an baki, in kin gama ɗan uzurin gidan sai ki ɗan aja sauran. Saboda mafi yawa ma kuɗin cefanen in ya saura jikin mazan yake dawowa. Ko a siya masa sabon filas, ko a siyo masa sabon jok, ko sabon plate na cin abinci, ko kuma dai a ɗan yi wa 'ya'yansa hidima da shi. Ta kun ga kuɗin ya zama minka ilaika ne. Eh, daga gurinka aka fara kuma gurinka ya dawo. Don haka babu laifi ta riƙe. Abin da ya sa na ce mafi yawa maza suna bayarwa suna sani. Da yawa akwai abin da mata suke zato su dinga yaudarar kansu, kamar maza ba sa gane wani abu. Ai mutumin da ya fi ka ya fi ka. Mafi yawan wanda kuke ga suna aure da maza a cikinmu, mu al'ummarmu, a kashi 199 mazan da suka aura sun fi su shekaru. Kashi ɗaya ne za ka iya samu ko sa'annin mazan ne ko su sun fi mazan. A cikin 100 kashi ɗaya ne. Har mutumin da ya fi ka wayo, duk abin da kake motsawa ba baya buƙatar hikama bayani, wala a tafin hannunsa kake. Ke dai abin da zan baki shawara akan kuɗin cefanen, ki duba Allah, ki duba manzon Allah. Kar ki dinga yin abinci mara daɗi domin ki dinga ajiye kuɗi. Wallahi kuɗin zai lalace, wallahi kuɗin ba zai kai labari ba, kuma ko me kika mallaka zai samu matsala. Kun san akwai waɗanda saboda mazan sun sake musu abubuwan, idan za a siyo magin ₦100 yayi miya, sai a saka magin ₦50. Ka zo kana cin abincin gidan, an ba da kuɗin cefane isasshe wanda har da nama ko da kifi. Ka zo kana cin abincin kana jin miyar kamar ta gidan fursuna. Sai ana mammatsa ido, sai ana ɗebo yaji ana ƙarawa, sai ana barbaɗa magi. Kaga idan mace ta zama a haka, kun ga kuɗin ba saura yake yi ba, ita take rage kayan aikin don kuɗin ya saura. Ba a ce kar ku yi ɗan rarrage ɗin ba, amma kar ku rage yadda zai cuci gidan. Saboda yanzu da yawa idan za ki je gidan biki, ke dai kina zaune a gida, wata ba sana'a take ba, kina zanne a gida, zai zama za a ɗan biki zai taso a danginki ko danginsa, yar 500 ko 1000 da za ki kai, wani ba zai baki ba. Da tunda ba zai baki ba, kin ga kila a ɗan nan za ki samu abin da za ki kai. Wannan shine, Allah ya taimake mu. Allahu.